Ɗan jarida ne kai, kai ƙoƙarin bayarwa da labarai na gaskiya, ba abubuwan da za su riƙa tada hankalin mutane ko su jawo hargitsi da tashin hankali ba. Ya zama ko da shi ƙoƙarin ka shigarwa da alkhairi wanda su ba su gani ba, kai ka gani, kai ka sani, kai kake shiga cikin jama'a, aikinka kenan dama yaɗa abubuwan da zai amfani jama'a. Kuma ya kasance duk wanda ka san wannan abin nasa mai amfani ne, kar ka ce a'a, sai an baka kaza, sai an baka kaza. Ka yi ƙoƙari, waɗanda suke da halin sai ka karɓi nasu, wanda ba su da hali, kamar irin ɗaukar nauyi da ake a rediyo ne, talabijin ne, a ina ne. In dai kai mai wannan rediyo ka tabbatar cewa lallai malam wane ko ba a san shi ba, amma yana da abin da zai amfana wa jama'a. Saboda haka ya kamata mu ɗauko shi a sa don a amfana. To wallahi Allah ta'ala sai ya ta buɗa muku kuma ya ta kawowa kwastoman da za su riƙa sponsoring abubuwa da yawan gaske. Ya ɗaukaka gidan rediyon ko gidan talabijin ko kuma jarida. To haka wannan duk misali ne kawai. Ga su nan barkatai mun kawo, nufin Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu yi aiki da wannan aya.
Amin.